Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muka yi alƙawarin insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda za a canza abubuwa da dama domin website ɗin ya zama kuma yana reflecting da sunanka, kamar irin nan haka da kuma can ƙasa, misali wajen address haka da number waya da abun kun gani ko da email address ba. So shi ne in Allah ya yarda abin da za mu yi bayani a wannan bidiyon. So domin farawa, abin da za mu yi, sai mu koma can ainihin cPanel ɗinmu misali, sai mu shigo shi. So bayan mun shigo shi, ga shi, sai mu je mu yi locating ɗin file manager, ga shi nan misali. File manager ko, sai mu shiga. Yawwa, sai mu dawo da shi misali desktop saboda zooming. Yawwa, sai mu yi zooming. Ga favorite folder mu nan ba, public HTML, kun ganta ko? So ita za mu shiga. Sai dai a wannan karon bayan mun shige ta ba wata subfolder da za mu shiga, sai dai mu tafi nan direct inda aka rubuta nan gurin index ɗin nan ba. So shi za mu yi matse shi, abin nufi press and hold, zai ba mu option na edit. So sai mu yi editing. Ga option nan an ba mu edit ba. So sai mu danna shi. Yau sai ka dawo nan ka ƙara danna nan inda aka rubuta edit ɗin nan ba. So sai a shige shi. To alhamdulillah. Idan ya kawo ka nan, abin na gaba da za ka yi shine sai ka yi ainihin buɗa shi a hankali. Duk gurin da ka ga an saka sunan wannan website na Coolest Hub ɗin nan, so za ka canza ya zama sunanka misali, sunan website ɗinka misali. Kun ga ga wani nan guda ɗaya ko, ga wani nan guda biyu ko. So suna da yawa dai. In ka bi a hankali za ka yi ta ganin su. Kun gane ko? To shi za ka bi a hankali a hankali. Kun gani kana canza, ga ma wani nan. Kun gani ko? So haka dai za ka ringa bin su ka bi a hankali saboda gaskiya suna da yawa. So sai ka bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗayan bayan ɗaya. Gashi nan, nan site ɗin ne ma shi ma za ka canza ya zama naka. So abin dai gaskiya ina buƙatar natsuwa. So domin mu sauƙaƙa, saboda nan gurin wani lokacin gaskiya wajen ainihin gogewa ka gyara ina ɗan da ɗan bada matsala. Sai mu je Word. Wannan shawara ce dai nake bayarwa misali, sai ka je Word misali saboda ka yi sauƙaƙa aikinka, sai ka rubuta abin da sunan wannan ɗinka, site ɗinka, misali Gargai Soap ko. So sai ka yi ainihin copy shi. Kun gani ko? Sai ka tafi can. Sai ka yi ga daga ina za ka fara, sai ka zo nan misali, sai ka goge a hankali a hankali misali, a hankali. So bayan ka goge kawai sai ka danna nan gurin pasting ɗin nan ba, sai ka pasting. To dole sai ka ƙara zuwa ka ƙara yo copy. Abin da yana buƙatar gaskiya haƙuri da kuma lokaci da za a ba shi. Kun gani nan ma misali. Kun gani, sai ka goge a hankali. Shi ma sai ka pasting. Kun gani ko? So sai ka ƙara komawa ka ƙara copy. Ni dai wannan dai hanyar dai nake bi saboda ina ganin kamar za ta fi sauƙi. Idan kai ma kan misali kana ganin ka samu wata hanyar misali da za ta fi wannan sauƙi, to sai ka yi. Wannan dai course ne, ka gane, kar ka taɓa wani gurin da ba a ce ka taɓa ba. Zan tsaida bidiyon saboda in gyara in ta yi saboda gaskiya suna da yawa. Yawwa, a nan akwai wani wuri da mai mahimmanci da ya kamata ainihin na nuna muku. Idan kuka duba nan, kun gani layi na 129 ba. So a nan ne mun gani gurin nan ga wani guri da aka rubuta "Welcome to", kun gani? Sannan kuma in ka dawo baya ga sunan wannan Coolest Hub nan ba. Sunan wancan website ɗin kenan, kun gan shi ko? So sai ka goge ainihin ka danna ka rubuta naka misali. In son samu ne kamar inda muke farawa, sai ka je can ka ainihin ba ka rubuta a wani gurin sai ka kwafo shi misali. Kwafa, sai ka je can ɗin misali sai ka yi edit. Yawwa. Sai ka yi pasting. Kun gane ko? So ka gama da wannan. To sai ka yi scrolling down a hankali. A nan za mu je wurin da za ka canza address, number waya da kuma ainihin email. Ƙasa, ƙasa, ƙasa. Shi ma bara idan mun je sai mu ga a layi na nawa yake, saboda idan kun zo yi, yawwa, to kun gani ga wurin nan, ga su nan misali. Kun gan su nan ko? Yawwa.
To sai mu duba mu ga a layi na nawa ne. Saboda sauƙaƙa abun. Yauwa, ga shi nan 102, 402 ba. Kun gan shi nan 402 ko da ɗaya dai, ga shi nan dai dan nan dai wajejen nan hakan nan ka gan su nan. So a ciki sai ku ga wanne ne misali. Yauwa. So nan ma ga shi nan. So nan ma zan ba da shawara gaskiya ka je ka rubuta shi a wuri daban. Misali sai ka zo kawai ka yi pasting ɗinsa. In kuma ka ga rubuta za ka dai, ga shi nan dai abun dai da ka ga misali a ya fi kwanta maka. Misali Gargai Bebeji LGA Kano State, Nigeria. Yauwa, to haka za ka yi ta yi. Sai nan wajen number waya, bara in tsaida bidiyon dai tunda kun gani, at least kun samu hints na yanda mutum zai yi. Yauwa, ga number waya na sa, sai nan kuma wajen email shi ma sai na gyara. Support duk ɗaya ne, wannan kawai zan canza nan gurin. Amma zan iya bashi na sa Gargai CS kawai. Misali Gargai CS. Kaga Gargai Sub ɗinmu ya zo ko? Yauwa. Sai nan gurin ga wani guri still shi ma sai ka sa ainihin sunan site ɗinka. Gargai Sub. Kun gani ko? So haka dai za ka ta bi gaskiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ka bi a hankali, ba wani gaggawa ko abun nan. Kai a hankali duk inda ka ga sunan wancan site ɗin sai ka rubuta naka. Kun gani ko? So bayan ka gama za ka tafi can sama kamar dai yadda muka saba, ga shi nan gurin. Yauwa. Nan gurin ba. So sai ka danna save changes ɗin nan ba. Sai ka danna shi. Sai ka ce OK. Yauwa, to bara mu je mu testing mu gani site ɗin namu ya yake. Abin ya canza ko bai canza ba. Mu dawo normal mode. Yauwa, to alhamdulillah, kun gani ko? Kun gani wannan Gargai Sub ya canzu ko? Sai can ƙasa wajen address ɗin shi ma mu gani ya canza ko ina nan. Yauwa, to alhamdulillah, shi ma in kuka duba ga shi nan. Kun gani? Gargai Bebeji LGA Kano State Nigeria. Ga number waya nan, ga email nan. An gane ko? So wannan canjin yayi. So abu na gaba da zamuyi shine za mu shiga can ainihin dashboard ɗinmu, admin dashboard, mu saita misali. Abin da za ka yi ka shiga admin dashboard ɗin kai shine za ka rubuta sunan site ɗinka, sai ka sa slash admin, misali Gargai Sub, sai ka slash admin. Idan kun tuna akwai can da muka yi setting na admin, muka sa username admin da kuma password. Ni a wanda na sa tun da na train ne na sa shi ma admin. So wannan password ɗin abin da ka sa a can shi za ka zo ka sa misali nan idan ya buɗe maka sai ka tafi, yauwa. To ni kun ga dai admin admin misali na sa. Admin, nan ma admin. Sai mu shiga. To alhamdulillah, kun gani ya shiga ko? Yana loading ne. Yauwa, so ga shi nan ya buɗe. So bayan ya buɗe maka nan akwai sete-sete da za ka yi, amma kafin mu je wajen ɓangaren sete-seten nan bara mu je mu gwada ainihin register mu gani. Saboda akwai abin da nake so na ainihin nuna mana. Za mu buɗe new tab. Yauwa. So za ka yi misali za mu gwada inda za a yi register saboda ina so a ainihin na nuna mana yadda za mu deactivate na wannan email a wannan Verification code da za a turo, saboda wani akan wannan email verification code ɗin idan ya zo, wani bai ma san yadda zai duba email ɗin ba misali. Wani kuma idan ya zo wannan sai ya ga ɓata lokaci ne, tunda wani lokacin ana samun matsalar network, shiru shiru dai wannan verification ɗin ba a turo ba. So zan nuna muku yadda za a yi ainihin deactivating ɗinsu. Misali, farko sai ka zo nan ka shiga register. Ka gani, shi ma wannan pocket ɗin duk zan nuna mana, duk za mu shiga inda za mu yi ainihin canza shi. A shi wannan canjin a admin dashboard za mu canza. Ko kuma ina ganin kafin mu ci gaba da register ɗin, bara ainihin, yes, bara mu gama tukuna misali. Munzali, sai last name Shu'aibu, sai number waya misali, sai email, sai misali Kano, yauwa, sai ka tafi continue. So nan za mu sa password 1234567 8, 1234567 8. Dole sai ta kai takwas ko fiye da haka. Pin kuma ƙwaya huɗu misali, 1234. Kun gani ko? To sai mu danna register. Sai mu jira. Yauwa, so an ce registration successful ko? Sai mu danna OK. Misali Yauwa, to kun gani sun ce ainihin verification code has been sent. To bara mu je mu duba email ɗin mu gani ko an tura. Ba dai lalle ba ne gaskiya. Algaiti. So ka gani cikin ikon Allah gashi misali sun turo code ɗin. Kun gani ko? Code ɗin ko? So in sun turo normal ne shi kenan, sai ka ɗauka misali ka je ka saka. Za mu gani. Amma gaskiya wani lokacin ana samun matsalar network. Yauwa, verification successful, to kun ga yayi. So amma duk da haka dai zan nuna mana gaskiya inda ainihin za mu cire, saboda bana son a samu matsala. Sannan still za mu nuna mana duk za mu canza nan wurin wannan sunan ya zama sunan website ɗinka ne aka yi, duk ina cikin wajen dashboard. Yanzu bara mu je ainihin muyi deactivating ɗin wajen email ne. In mutum kuma ya ga zai bar shi, shi kenan ya rage dai nashi. Wannan dai zaɓi ne misali na ainihin da mutum ya ga misali zai yi. Sai mu dawo can wannan. Yauwa, so bayan mun dawo nan, kun gane abu na gaba da za muyi domin canza wannan abun, sai mu tafi can nan dai file manager ba. Yauwa, sai mu zo nan still dai public HTML. Kun ganta ko? Hold on, za mu koma desktop, na ga yaƙin zoom. Kun gani ko? So sai mu shige ta. Yauwa, so bayan ta buɗe mana sai mu tafi can abun nan wajen wannan ɗin, sorry. Sai mu ƙara shiga wannan folder, sorry. Wannan code ɗin ba, sai mu shige ta. Kamar dai ɗazu sai mu ƙara tafiya nan models ɗin nan ba, ita ma sai mu shige ta. Yauwa, so a nan gurin sai ka taho nan gurin inda ainihin aka rubuta nan account PHP ɗin na farkon nan ba, kun gani ko? Wannan. Kun gan shi ko? Account PHP na farkon nan, sai ka matse shi kamar inda muka saba, sai mu shiga edit ɗin nan. Kun gan shi ko? Edit. Sai ka shiga edit. Sai ka danna. So sai ka buɗe a hankali shi ma. A hankali. Ka tafi can akwai layi na ainihin 71. Yauwa, layi na 71. Kun gan shi ko? Layi na 71. So idan kuka duba akwai wannan wata number an sa 3. Kun gane ko? To three nan kawai ita za ka goge ka mai da zero. Kar ka daɗa kar ka rage. Ka goge kawai ka ainihin ka wannan. Ka mai da zero shi kenan misali. Na kuma ta tafi. 71, yauwa. Gata nan.
Sai ka maida zero, shi kenan. Sai ka je inda dai muka saba. Sai ka shiga nan save changes ba. Kun gani ko? Sai ka shiga. Sai ka ce OK. Yauwa, kafin mu bar nan gurin za mu dawo baya. Still akwai wani aiki da za mu yi a nan. Yauwa. Sorry, na kuma dawo baya sosai. So sai ka ƙara komawa file manager saboda irin sunan nan da na nuna muku na ƙarshe bayan site ɗinmu wani irin site register akwai suna can a can sama na sunan site. So sai ma a nan gurin zamu ainihin za ka ainihin canza wannan ɗinka. Sai ka tafi saboda wannan folder mu dai still public HTML, sai mu shiga shi ma a still ko ɗin nan ba. So akwai wani guri nan, nan akwai ɗan canji, kun gani nan inda aka shiga helpers nan, sai ka shiga. Yauwa, akwai nan ƙasan helpers nan, sorry, ƙasan helpers nan ba, ga wani guri nan an rubuta vendor ba. So sai ka shige shi. Yauwa, so idan ya buɗe maka, ga wani guri nan can na ƙarshe. Kun gani da aka rubuta sites, sites. Kun gani ko? Sai ka matse shi. Edit. Sai ka shiga. To in yi sai ka buɗe shi haka, ka buɗe shi haka. Kun gani ko? So sai ka zo nan ka rubuta shi ma sunan site ɗinka. Nan dai in kwafo. Yauwa, gashi nan. Sai ka ci gaba da gogewa. Shi kenan. Bayan ka gama sai ka tafi can. Still dai. Kun gani ko? Nan. Wajen save changes ɗin nan ba. Kun gani? Sai ka danna. Sai ka danna OK. Yauwa. So bara mu ji. Mu ƙara testing mu gani. Ina site ɗin yau gashi. Yauwa, sorry. Misali za muyi login mu gani. Yauwa, so idan kuka duba za ku gani gashi nan sunan da muka canza yanzu ba, gashi nan ya canzu. So yauwa, to yanzu bara mu koma ainihin can wannan ɗinmu, dashboard ɗinmu, mu ɗan yi wasu canje-canje misali. Gashi nan ina jin shine dashboard ɗinmu ba. Admin dashboard. Network. Yauwa, gashi nan ya buɗe. So ga wasu dot nan guda uku. Kun gan su nan guda huɗu kai. Sai ka shige shi. Sai ka scroll. Ga wuri nan da aka rubuta site setting ba. To sai mu shige shi. Yauwa. So a nan za ka rubuta ainihin sunan website ɗinka. Shi misali Gargaisa. Nan ma sai ka canza address ɗin. Gargai. So nan ma duk ka saka. So, yauwa. So a nan gurin bara mu gani nan gurin manual funding ne misali. Idan mutum ya shiga in ya danna nan gurin fund. Kun gani ko? So kun gani ko? So nan za mu zo mu bayani ne akan nan gurin misali nan. Na farko nan da ya buɗe nan duk za mu zo mu bayani wannan wani ɓangaren Monnify ne. Akwai nan manual funding. Kun gane? Can idan misali kafin ka saita Monnify kana so customer ya ma manual funding, a nan za ka saka ainihin nan in muka saita can zai nan ainihin detail ɗin da muka saita a can na account details ɗinka shine zai reflecting a nan. Bara mu je mu saita ku gani. Gashi nan ko? So ka ga nan gurin shine gashi nan gurin manual fund ɗin da aka sa, sai ka sa misali suna. Misali Sai ka sa nan account number. In normal account ne, amma dai mene ne gashi nan sai ka sa. Ni dai gashi nan kamar inda yake a nan a Opay ɗin nan, nima Opay misali zan sa. Bayan ka gama sai ka shiga nan gurin update details nan sai ka shige shi. So sai nan gurin kuma shi kuma, sorry, gashi nan wannan contact. A nan shine za ka saka ainihin lambar WhatsApp ɗinka misali. Wanda idan an yi ma magana, idan customer yana son magana da kai, kira kai, sorry, zai in ya taɓa zai kira ka. Nan kuma WhatsApp number za ka saka nan. Kun gani nan gurin gashi nan an sa WhatsApp number nan gurin. WhatsApp number sai ka sa. Nan ita ce ta number kira ba. So nan kuma idan ka buɗe WhatsApp group nan gurin. In ka buɗe WhatsApp group nan ba, nan gurin. So za ka je ka yi ainihin nan gurin ina nufin. Za ka je ka yi ainihin copy na link na shi wannan WhatsApp group nan naka sai ka yi pasting ɗinsa a nan. Nan Facebook duk gashi nan dai duk abin da ka ga ya abun nan sai ka saka shi misali. Sai ka danna nan gurin update detail ɗin nan. Kun gane ko? To bara mu je nan inda muka saita wajen manual funding ɗin nan. Za muyi refreshing mu gani. Yauwa, manual funding. So kun gani shi ma nan ya canza ko? Kun gani ko? Suna ya fito da waye da sauransu. So akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata na yi muku bayani a nan saboda in mun zo ɓangaren ainihin setting na Monnify wanda za su ringa abun nan. Akwai nan gurin. Bidiyon da sai ya tsayi tsayi nan. Nan gurin, sorry. Nan nake nufi. Idan Monnify suka za su yi verifying su duba site ɗinka su gani saboda dole sai ka sa musu sunan website ɗin, sai ka ba su address na website ɗinka. Su za su zo su duba. Idan suka ga wani abu da bai ainihin kwanta musu ba lallai ne gaskiya su yi verifying ɗinka ba. So nan gurin za mu canza nan gurin. Wallet to bank ɗin nan sai ka canza shi. Abin nufi kun gane? So bayan shi kuma akwai wani, a dai mu fara canza wannan. Kun gane ko? Wallet to bank. To shi ma sai ka farko sai mun canza shi in ba haka ba za su yi mana verifying ba kamar yadda na gaya. Sai mu koma can wannan cPanel dashboard ɗinmu. Yauwa, za mu tafi file manager ne. So za mu maida ita desktop kamar inda muka saba. Za mu je dai wannan folder nan tamu dai, ka ganin ta nan public HTML sai mu shige ta. Public HTML. Yauwa, so idan ta buɗe mana abin da za mu je mu dubo shine a wannan mobile. Na mobile yake, yauwa gashi nan. Kun gani? An saka mobile sai ka shige shi. Sai ka shiga home. Kun gan shi nan ko? Home. Sai ka shiga. Yauwa, idan ya buɗe maka sai ka shiga ainihin home page. Home page. Gashi nan. Kun gani ko? Sai ka shiga. Yauwa, sai ka je sai ka buɗe wannan na namba 5 ɗin nan na ƙarshe kenan ko? Shine wannan na ƙarshen nan. Sai mu matse shi kamar inda muka saba sai mu shiga edit. Sai ka ce yes. Yauwa, to sai ka buɗe a hankali shi ma code ne. Yauwa. Sai ka dubo inda aka rubuta wallet to bank. Dai da yawa. An tsaida biyu na zuwa na dubu sai na nuna mana. Yauwa, gashi nan na gano shi, kun gan shi nan. Layi na 100 gashi nan. Kun gani? Ina ɓangaren layi na 160 a muga gurin gashi nan. 166. An gan shi nan 166. To sai ka canza shi ka yi editing ɗinsa. Kun gani? Sai ka yi editing ka sa bulk SMS. An rubuta sai na goge. Bulk Bulk SMS. Kuma ka haɗe shi ba tare da space ba. Bayan ka gama, sai ka je ka yi saving as usual. No. Sai ka yi saving. So bara mu duba mu gani ko ya canzu. Yauwa. Za mu dawo normal mode mu gani sosai. Yauwa, to kun gani ko ya canza. Kun gani bulk SMS, to suna zuwa za ku ga ba matsala. Sannan again a can ɗin akwai wani guri still da za mu gyara, saboda shi ma zai iya hana su ma ainihin verifying. So bayan ya gama saving, sai ka dawo, yauwa, sai ka dawo back. Yauwa, still dai wannan dai folder dai da muka saba an da shi desktop tukuna. Yauwa, still mobile ɗin dai, sai mu bayan mun shiga public HTML, yauwa, sai mu zo ina mobile ɗin yake ne. Public HTML, yauwa, gashi nan mobile. Still home dai. Yauwa, to akwai guri da za ka ga an saka wannan to bank. Yauwa, gashi nan to bank. Kun gan shi ko? So shi wannan kawai deleting ɗinsa za ka yi gaba ɗaya, sai ka yi pressing, ka yi holding, kawai ka yi deleting ɗinsa. Delete. Kun gane ko? Sai ka ce confirm. Yauwa. So shi kenan ya tafi. So ina ganin sakamakon bidiyon na kamar ya yi tsayi. Ban sani ba, ya kamata dai in nuna wani abu guda ɗaya saboda yana da matuƙar muhimmanci kafin mu ƙarƙare. In ya so nan bidiyo na gaba sai muyi bayani yadda za mu saita Monnify haka da sauransu. Bara na mu saita shi wannan ɗin under da wannan ɗin normal mode. Akwai saiti da za ka yi. Saitin da za ka yi shine na ainihin misali kamar nan. Yauwa, akwai saiti da za ka yi na yanda za ka ringa saro data mai sauƙi kana sai da ita a farashin da misali kake so. So za ka yo ƙasa ne misali. Ga wani guri nan da aka saka API settings ba. So a nan za ka shiga. So a nan ka gani ko? Za ka shiga nan misali, nan provider. A nan bayan mun je mun gama sai yau ka gani fuka ɗin nan ba. So bayan mun je can akwai saiti da zamuyi a can wannan cPanel ɗinmu. Idan muka saita, kun gane? A nan shine zai bamu address ɗin a can abin da muka saka a can ba. Bayan mun ga website ɗin, mun zaɓi website ɗin da muke so za mu ringa saro data a gurinsa. So za mu je can mu saka. Idan mun saka, muna zuwa nan muna buɗe shi, sunan ainihin zai reflecting a nan misali. Kun gane ko? So kawai shi kenan. Bara mu je can ainihin wannan ɗin dashboard ɗin namu, sai mu shiga inda za mu ainihin saita. Idan ka shigo nan, za ka tafi can ainihin wannan PHP My Admin. Can ƙasa ne dai ina can, yauwa, gashi nan. Kun gan shi nan PHP My Admin, to sai ka shiga. Sai ka koma da shi desktop. Yauwa, so sai ka je ka zooming. Yauwa, can dai username ɗinka dai da ka saba shiga nan, kun gan shi ba? So sai ka shige shi. Yauwa, so idan ya buɗe maka nan, akwai wani guri da aka saka wannan API links, API links, kun gane ko? Ina yake? Yauwa, gashi nan. API links, kun gani ko? So sai ka shiga. To alhamdulillah, idan ya shiga, ga wani wurare nan duk da aka saka edit, edit, edit. Kun gan su nan? Edit, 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 edit. Kun gani ko? So shi za ku dinga shi kowanne za ka danna, sai ka saka ainihin sunan website ɗin da za ka dinga misali saro data a shi.
An gane ko? Ya danganta. Akwai wasu website da aka samu wasu suna da sauƙi gaskiya sosai. Idan ka sara za ka samu sun sayar ma da sauƙi inda kai kuma za ka saita ainihin ka samu abin da za ka samu. Misali, an fara editing misali. Kun gani nan gurin ko? Nan gurin inda aka sa name ɗin nan sai ka canza shi misali nan. Kamar misali. Ya danganta ko BTU Naija ko duk ma dai wani irin site ne misali, sai ka tsaya ka ga wanne ne ka ga ya kwanta maka misali. Kun gane ko? Sai ka abun yanzu misali bara in gwada sai in sa kamar misali sunan website ɗin nawa misali. Kun gane ko? So sai nan ma misali. Kuma dai bara kawai mu sa shi wannan BTU Naija ɗin kawai. BTU Naija. BTU Naija. An tsaida bidiyon duk same. To bayan ka gama dai abun nan, in ka gama ka gani, sai ka danna go ɗin nan. Go. So sai ka je na biyu. Ka ga na farko in kuka duba gashi nan. Kun gani? Ya canza ko? BTU Naija. Kun gani? So haka za ka bi ɗaya bayan ɗaya. Bara in tsaida bidiyon sai in gyara su. Alhamdulillah, gashi nan dan na gama editing ɗinsa. Kun gani ko? Duk ya koma haka. So ya danganta duk wani site da kake so sai ka abun nan. Kun gane ko? Kun gane ko? Gashi nan. Sannan sai idan kana so ka ƙara wasu site ɗin misali bayan waɗanda kake da su, ga wani guri nan da aka sa copy, sai ka yi copy adadin abun da za ka yi ainihin sai ka yi duk editing ɗinsa dai kamar inda yake dai a saman nan. An gane ko? So bara mu koma can ainihin mu gani. Yauwa. An mai da shi normal mode. Yauwa. So sai muyi refresh misali inda mun canza. Yauwa, to kun gani ya zo ko? Kun gan shi abin da muka canzo a can BTU Naija kun ga ya zo ko? So shi kenan. Bayan ka abun nan su, bayan ka wannan ɗinsu duk wani site da kake abun nan sai za ka yi musu magana ne bayan ka yi register da site ɗinsu. Sai ka yi musu magana ka ce kana da website ne kana so a baka API address wanda za ka yi amfani da shi. Idan suka baka shi ne, ka gane, wannan gurin shine za ka kwafo abin da suka baka sai ka saka. Nan ga su nan duk nan wuraren kun gani cable API key ba. So su wancan masu site ɗin ne za su baka. An gane? Nan kuma in ba sai ka yi ainihin selecting misali na sunan website ɗin nasu kamar inda ka yi editing a can. Nan kuma link ne ƙwaya duk in ka duba iri ɗaya ne. Kun gani ko? Iri ɗaya ne. In suka baka guda ɗaya duk shi za ka dinga copy kana pasting. Nan kuma sai ka yi ta zaɓa kana sa misali sunan site ɗin, kun gani ko? Sunan site ɗin ko? An gane ko? Ina ganin haka za mu tsaya saboda bidiyon zai tsayi sannan kuma ga shi lokaci ya ja gaskiya kuma ni ma ina ɗan uzuri zan ɗan je na yi. So gashi nan dai. Nan gaba za mu yi bayani akan yadda ainihin za ka saita Monnify inda idan customer ya yi register ta link ɗinka, ainihin zai ringa sa kuɗi za su ba shi account nasa na kansa. Ina jin guda uku ne ko huɗu za a ba da Moniepoint da Wema da Fidelity da Sterling da sauransu dai. Inda customer kawai yana sa kuɗin automatically zai shiga ainihin dashboard ɗinsa ya reflecting. Ina fatan an ji daɗin kasancewa da mu. Idan da mai tambaya sai ya tambaye ni a comment section ko kuma a number wayata ta WhatsApp, ga ta nan a kan screen. Na gode. Allah ya datar da mu. Nan gaba, bidiyo na gaba za mu yi bayani akan yadda za a saita Monnify account, merchant account, sorry, Monnify merchant account. Inda za ka ringa zuba kuɗi haka kana ainihin sauran dai saite-saite in sha Allah. Na gode, sai anjima.